Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jalabi muhimmi, wannan jalabin yana da ƙarfi sosai. Jalabi ne mai girma, nan ne haɗuwa da manya-manyan mutane. Ko kai ma'aikaci ne, ko kai ɗan kasuwa ne, ko ma baka da aiki kai, ko wane iri ne kai, in dai za ka jarraba wannan ismin, to tabbas Allah zai maka fatahi, kuma Allah zai haɗa ka da hanyar arzikinka daidai da kai. Kowane ɗan adam akwai hanyar da zai dafa kuma Allah ya yi masa arziki a kanta. To in ka yi wannan sirrin, Allah zai kai hannunka ga hanyar arzikinka insha Allah ta'ala. In kuma kana da arzikin kana neman ƙarin arziki, to ka jarraba shi, domin duk buɗinka, duk abin da kake da shi, in ka jarraba wannan sirrin sai Allah ya linka maka shi sau bakwai. Ko me kake da shi sai Allah ya linka maka wannan samun naka sau bakwai. In baka da kuma hanya ka jarraba wannan, Allah zai kawo maka dalili. Don shi wannan kowane iri ne kai, in ka yi shi Allah zai dafa hannunka daidai ga inda arzikinka yake. To za ka ga kawai hayaƙi ne kawai, amma wanda yake ɗora ka kan hanya kuma ka tafi lafiya, ka samu biyan buƙatar ka da yardar Allah. Wannan sirrin kuma abin da ake haɗawa shine baƙin zafaran. Wajen yan koli ana sayar da shi, wajen yan koli. In ka je wajen yan koli ka ce a baka baƙin zafaran. Bayan shi kuma baƙin zafaran, sai ka zo ka nemi kaucin tumfafiya da kaucin zoman da wannan baƙin zafaran da ka sayo, sai ka haɗa su waje ɗaya, sai ka cakuɗa. Akwai wani turare na ana kiran shi miski kaba. To za ka saya miski kaba kwalba ɗaya, sai ka zuba ciki, sai ka cakuɗa. Amma miski kaba akwai mai kyau, akwai mara kyau. Mara kyau ana sayar da kwalba ɗaya 1,000, 1,500, amma mai kyan 250,000 ne ake sayar da shi. Kuma za ka duka kwalban girman su ɗaya ne, amma akwai bambanci daga yanayin hotonsa da kuma yanayin gidan da yake ciki. Nan ne za ka ga bambancin su. Mai kyan 250,000 ne ake sayar da shi. To sai ka saya mai kyan, miski kaba ake kiran shi. In ka je wajen masu sayar da turare ka ce a baka miski kaba, yawwa, za a baka shi insha Allah ta'ala, amma asalin mai kyan. To sai ka haɗa shi ka cakuɗa. To ko yaya ka hayaƙa shi ya taɓa jikinka, da Allah ka fita ranan ka gani, wallahi ba za ka dawo empty ba. Ba yadda za a yi ka hayaƙa shi da safe, wallahi zuwa faɗuwar rana Allah bai kawo maka ɗauki da abin da za ka biya buƙatunka ba. Kowane iri ne kai, ko baka da aiki, kowane iri ne kai, in kasuwa ta kwanta maka kai wannan, in harakan aiki ya tsaya maka kai wannan, in kana aikin gwamnati harkoki ba su yi maka daɗi kai wannan, in jama'a ba sa baka haɗin kai kai wannan, dukkanin wani damuwa da ya same ka, da Allah ka jarraba wannan, Allah zai linka maka arzikinsa sau bakwai. Kowane iri ne kake nema, to Allah zai linka maka wannan arzikin da kake nema, sai Allah ya linka maka shi sau bakwai bi iznillahi ta'ala. Allah ya sa mu dace.